Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Illolin wasa da al'aura domin biya ma kai buƙata, wato masturbation, ga maza da kuma mata. Wasa da al'aura ko wasa da gaba, wanda aka fi sani da istimna'i ko masturbation, na nufin yin amfani da hannu, yatsa ko wani abu domin biyan buƙatar jima'i ga mutum da kansa da tunanin saduwa da wata mace ko wani namiji ga mace. Wasa da al'aura ko wasa da gaba ɗabi'a ce da take faruwa da yawa a cikin mutane da dama, yara matasa da manya, musamman cikin matasa marasa aure ko wanda aurensu ya mutu ko ma rashin gamsuwar aure. Wannan ɗabi'a ta zamo ruwan dare kuma abin ƙyama saboda wasu dalilai, wato dalilan addini, na al'adu da kuma na lafiya. Dalilan lafiya da za mu yi magana a kansu suna magana ne game da yawan yin istimna'i da illarsa ga mai yawan yi wanda ya zama ɗabi'arsa ko da yaushe. Bincike-binciken wasu masana kimiyya da muka tattaro game da yawan wasa da al'aura, over masturbation kenan, na nuna cewa yawan wasa da al'aura na da illoli ga lafiya. Duk da yake dai masana sun yi saɓani a kan mas'alar istimina'i, inda wasu ke ganin yana da illa, wasu kuma ba sa ganin haka, sai ma kishiyar haka. To sai dai babu rikici a kan cewa yawan yin istimina'i na da illa ga lafiya. Yana iya haddasa waɗannan matsaloli idan ya zama halin mutum baya jin daɗi sai ya aikata: Yawan mantuwa, rage hazaƙar ƙwaƙwalwa, ƙanƙancewar zakari da maraina, saurin kawowa ko rashin ƙarfin mazakuta. Sauran matsaloli da zai iya haddasawa sun haɗa da ramar jiki ko ƙarancin sha'awa, ƙarancin maniyyi ko tsinkewar maniyyi da raguwar ingancinsa wanda na iya haddasa rashin haihuwa, raunin jiki, raunin garkuwar jiki, jin ciwon kai akai-akai, ciwon baya, fitar maniyyi daga zakari hakan nan ba tare da mutum ya yi niyya ba, ba tare da ya yi istimina'i ba ko ya yi jima'i hakan nan kawai. Wasu illolin da za su iya faruwa saboda istimina'i su ne kamar haka: bushewar fatar kan zakari ko illa ga fatar saboda gugar fatar, ƙanƙancewar zakari ko sauya masa sigarsa ta asali, bugawar zuciya da sauri, zubar gashi, ƙurajen fuska. Illar yin istimna'i ga mace: rashin riƙe fitsari da kyau ga mace ko yawan zuwa fitsari saboda saka wani abu a cikin farjin lokacin istimna'i, wuyar kawowa ga mace wajen jima'i, dalilin koya ma jikinta da sai an taɓa wani sashen farji don ta kawo, wanda mai yiwuwa ne zakari baya taɓa wurin lokacin saduwa a zahirin jima'i. Don haka istimna'i yana sa rashin gamsuwar jima'i ga mace. Mijinta zai sha wahala wajen gamsar da ita, saboda jikinta ya riga ya koya, ta yi ma kanta horo. Dalilin haka mace za ta ji daɗin yin istimna'i fiye da jima'i. Hakan kuma zai zamo mata matsala idan ta yi aure. Za ta ringa tunanin mijinta baya iya gamsar da ita ko mazaje da ta aura, saboda sabon da ta yi da koya ma jikinta hanyar gamsar da kanta fiye da hanyar da ta dace, wato jima'i cikin sunnar aure. Da yawa za ka samu mata masu yawan istimna'i ba sa jin daɗin yin jima'i sai istimna'i, ko ma ba su gamsuwa sai sun yi istimna'i a banɗaki bayan saduwa da mazajen aurensu. Wannan zai iya kawo babbar matsala a cikin aure. Bugu da ƙari, dalilan rashin gamsuwar mace wajen saduwa da mijinta suna da yawa. Don haka, ba za mu iya cewa ba yin istimna'i kafin aure shi ne dalilin da ke hana gamsuwa kaɗai ba, akwai wasu dalilan na daban. Wasu matsalolin na da alaƙa da ɓangaren mazajen. Mutumin da matsalar yawan wasa da al'aura ta zama ɗabi'arsa ko da yaushe, za ya iya maganin matsalar. Idan har ya zama ɗabi'ar mutum baya jin daɗin rayuwarsa sai ya yi istimna'i sau biyu ko sau uku ko.
Ko sau huɗu ko fiye da haka a kowace rana, to zai iya kawo sauye-sauye ga jikin mutum wanda lafiya ba ta maraba da su. Saboda yawan zub da sinadaran jikin mutum wajen inzali fiye da ɗabi'ar jima'i ta gaskiya da sauyin yanayin jiki sakamakon yawan hakan, yana da haɗari ga lafiya yanda wasu matasa suka maida wannan ɗabi'arsu ta koda yaushe, a banɗaki, a ɗaki, a waje ko a wajen da dama ba a tsammani suna yin wannan ɗabi'a ta istimina'i. Allah shi kare mu ya ba mu ikon gyarawa, Allahumma amin.